So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku dai, fatan kuna lafiya. Sannunmu da shan ruwa, sannunmu da sallan azumi. Fatan an yi sallah lafiya. So barka da sallan da na zo mana da shi yau shine bidiyon da zan muku a yau shine zai magana ne akan yanda ake buɗe alert na Opay kenan. Wasu sukan tambaye ni ya ake buɗe alert na Opay. So za ka tura kuɗi ba za ka ga alert ba, za a turo ma kuɗi ba za ka ga alert ba, sannan za ka cire kuɗi ba za ka ji alert ba. So wasu suna fama da wannan issue ɗin. Sannan kuma abun yana ɗan ciwa mutane tuwo a ƙwarya, wanda wai dole sai ka ɗauki katin ka ka je ka yi cikin balance a gurin mai POS. So wannan yasa na ce zan ware lokaci in muku bidiyo na yanda za ka je ka buɗe wannan abun domin kana ganin alert a koda yaushe, debiting da kuma credit. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel nawa, ka yi subscribe, sannan ka yi like, ka yi share na wannan bidiyo domin 'yan uwanka masu irin wannan issue su amfana, kai ma ka samu lada. To da fari, ga mai buƙatar yin wannan, za ka buɗe cikin Opay ɗinka. Misali in kana da Android app, za ka sa pin ɗinka ka yi login. After ya buɗe, ga guri nan. Ga guri nan a ƙasa inda aka sa alamar me, za ka taɓa shi. Sannan ga guri can a sama inda aka sa alamar setting inda nake nuna muku. Yauwa, za ka taɓa shi. Sannan ga guri nan inda aka sa SMS alert setting. Ga shi nan ina nuna muku shi. SMS alert setting. Yauwa, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai buɗe maka wannan fiska kamar yadda kuke gani. Ga su nan, ga zaɓi ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. To kamar yadda kuke gani, ni akwai good akan, akwai tick akan kowanne na credit alert akwai tick, card transaction alert akwai tick, transfer and withdrawal alert akwai tick, other alert ne babu tick. Misali kenan. To idan ina so in yi editing, misali yanzu ai ni nawa ina ganin alert ko misali, to zai zo muku a haka ne, babu wannan tick ɗin. Kun gani? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk babu wannan tick ɗin. Ma'ana kai wanda baka ganin alert, to haka zaka gani. To me za ka yi? A nan, a nan, da kuma nan, da kuma nan, da kuma nan, abubuwa guda huɗun nan, wannan ƴan box ɗin, za ka taɓa ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kowanne in ka taɓa sai ka ga baka alaman good good a kansa. Bayan ya baka alaman good ɗin nan, ga guri nan da aka sa agree and activate a ƙasa nan, gashi nan, sai ka taɓa shi. Zai ce ma ka sa payment pin ɗinka wanda kake aiki da shi. To misali zan sa nawa. Boom, kun ga yayi. Sun ce min alert ɗina da komai da komai ya riga da ya hau, ya saitu. So daga yanzu in kuɗi sun shigo zan ga alert, sannan in na cire kuɗi ma zan ji alert. Wannan issue dai na kau da ita. To kai ma idan kana buƙata haka za ka yi. Za ka je ka buɗe naka domin kana ganin alert. In kuma wani ne ya zo maka ya ce maka baya gani, to wannan hanyar za ka bi. So sai kuma ka san ba kowa yake da app a wayansa ba na account ɗinsa. Wasu suna aiki ne da ƙaramin waya. To ta yaya ko kuma za ku yi ku gyara wannan matsalan? So bari in fita a app ɗin in je USSD code in nuna muku. Da fari za ku shiga, bari to kai da baka da babban waya kake da waya keypad, ya za ka yi? Za ka zo dialer na wayanka, in ma babban waya ne in ma keypad ne, dialer wurin da kake dialing ɗin lambobi, ko za ka sa kati ko za ka duba alert balance ɗinka. Za ka yi dialing *955*, sai ka sa 9#. Wannan su za ka yi dialing. Bayan ka yi dialing, sai ka ɗora akan layin da ka buɗe account da shi, misali kamar nawa haka. Yauwa, to kun gani? Kun ga abun da suka nuna min, akwai manage credit alert, akwai manage debit alert, akwai check status. To za ka zaɓi number ɗaya. Misali idan za ka buɗe credit alert ɗinka ne, Misali, in ka zaɓi number ɗaya, kaga sun ce maka yanzu yana activate na a buɗe yake nawa. Idan naka a buɗe a rufe ne, idan naka a buɗe a rufe ne, zai suna maka "activate now". Kana sawa za su tambaye ka PIN ɗinka, kana sawa shi kenan. Wannan shine. Idan akwai mai tambaya, ya ajiye min a comment section. Idan kuma kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking sannan ku yi sharing. Na gode, na gode sosai. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Zan ajiye muku link na Telegram channel ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu a description na wannan bidiyon ko kuma a comment section. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu domin samun irin wannan update ɗin da wasu makamantansu. Na gode, na gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Peace.